Gida-gida tare da shugaban Civil Defense na ƙasa suka jagoranta a Kano.
Allah saka mana, ba ma ta yafiya ba.
Talakawa uku ne aka kashe a cikin sada Saminu Aliyu da Awal Sani.
Jini ne na gawa da aka ɗauka na mutum ɗaya a cikin waɗanda suka rasa ransu.
Sannan ga suna waɗanda aka jikkata ta harbin bindiga da sara ta 'yan daba. Jinin waɗannan mutanen yana kan wuyar gwamnatin jihar Kano da Civil Defense. Ga abin da ya faru. Unguwar Rimin Zakara tana da sama da mutane 10,000 a can kusa da BUK New Site, amma ba jikin BUK ɗin take ba. Da akwai tazara sosai daga bangon BUK ɗin zuwa wannan unguwa. Ita jami'ar BUK tana ikirarin cewa wannan waje da suke zama mallakinta ne, saboda haka an daɗe ana kotu. Gwamnatoci da dama a baya sun san da wannan matsala kuma suka tsaya suna jira su ga mai kotu za ta yi. Ko a halin yanzu ana kotu, kuma kotu ta ce a dakata. To a irin wannan abu, ko babu odar kotu, jira ake yi a yanke hukunci, ba kawai mutum ya ɗauki hukunci ya ce ya yanke da hannunsa ba. Sannan idan aka saurari waɗannan mutane, akwai waɗanda sun daɗe a wannan unguwa, iyaye da kakanni, sun ma riga ita BUK da ita kanta kafuwa da zama a wannan waje. Amma daren Lahadin nan bayan sallar isha'i, da jami'an Civil Defense da wasu masu baƙaƙen kaya da kuma 'yan daba, mutane waɗanda an siyo masa adduna sababbi, suka rufa waɗannan mutanen, ba su ji ba, ba su gani ba, babu warning, ba sitika, babu wani abu, aka fara rugurguje gidajensu. Su kuma da suka ga haka, ɗan adam duk inda yake ya ga ana taɓa masa kadara ba zai shiru kawai yana kallo ba. Amma shine aka buɗe musu wuta. Da aka buɗe musu wuta, aka kashe mutum biyu nan take, ɗaya kuma ya ƙarasa a asibiti, Allah ji kansa da rahama. Sannan mutane sama da 10 duk sun samu jikkata. To tambayar anan ita ce, me yasa BUK ta bar mutane suka yi gine-gine akan filinta, tana ji tana gani, suka kafa rayuwarsu da sana'o'insu da shagunansu a wajen, ba su ce komai ba? Kuma ko da ba su da gaskiya, me yasa ba za a bi hanyar doka da ka'ida da adalci ba wajen tashin su daga wannan wajen? To ko mutum ɗan kama wuri zauna ne, sai ka ba shi kwanaki 7 ya kwashe kayansa, inda ya haso kake bar waje. To wani mutum wai shi Sida Hamid Ali, shine gwamna ya naɗa matsayin shugaban task force wanda yake jagoranta duk wani rusau da za a yi. Kuma shine wanda a kwanakin baya da aka nuna mashi court order inda kotu ta ce a jira akan wani batun wani fili, ya karɓa ya yaga, saboda gwamna ya ɗaure masa gindi.
Sai na ga motoci na shigowa na Civil Defense. Na ga mota biyu ta shigo, sai kuma da wata doguwar mota ita kuma da mutane ciki, suna sanye da fararen kaya da jan hularsu.
An kashe mana yara. Ba hakinsu, ba komai.
Yaro na ya taho da gudu yake cewa, "Umma, rusau, 'yan rusau ne." Sai na ce, "Usman, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una."
Garinmu ne, shekara fiye da 300 muna cikin garin da iyayen kakanninmu, tun da kakanninmu muna ciki har zuwa kanmu.
Sai ce, "Je ka fito min da 'ya'yana," inda su suna cikin gida, 'ya'yana mata. Da suka fito sai na ce, "Jera su a gaban gidan da baya da gefen gidan." Umma, ba haka na ce, sai an yi haka saboda gara a ruka a fara kashe su sannan a rushe musu gida. In an rushe musu gida, ina zan kai su, Usman?
An zo za ce ta ƙarfin tsiya za a ƙwace mana gurin, a kore mu, a rushe gidajen.
To sai wasu 'yan bijilanti suka zo, "Hajiya, kwashe kayanki da 'ya'yanki." Sai na ce, "Wallahi ba zan iya ba." Saboda me za ba an miki magana? Na ce, na zagi shi yaron. Na ce, "Wallahi ba zan ɗauke ba." Na ce, saboda ba mu da makoma da ta wuce wannan. Me muka yi muku? Ai sai a sanar mana, in ma wani shugaba ne ko wani gwamnati, sai a sanar mana, ai ana sanarwa. Amma kawai ku zo ku ɗaga mana hankali da daren Allah.
Kuma shi ne aka zo aka kama harbe mu tsakiyar dare, 11:30 aka zo aka kama mu da harbi saboda a kore mu, a tashe mu, a cuce mu. Mu ba wani ne ya jaza mana ba a garin nan.
Sai suka ce, to in zo mu je, za a je wurin kwamishina. Yawa, zo mu je mu kai ki gaban kwamishina. Sai na ce mu je. Muka je, ai zan nemi alfarma. Na ce, a ni alfarman manzon Allah nake ci, kuma ita zan ci gaba da ci.
Kuma Allah ya ishe su, ba mu yafe ba. Allah ya bi mana hakkinmu, kuma 'ya'yanmu da suka yi mana, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah sa annabi san da zuwan su.
Abinda na taɓu guri na kuma da gurin sana'ata.
Mu dai wannan wuri muna sana'a ko da yaushe. Ni na makwanta ne bacci ko sai an kira wata an ce mu zo a Rimin Zakara ana rusau.
To kawai sai muka ga mutane sun zo sun ce, a ina mai shagon nan? Ce gani. To ka shiga ka kwashi kayan ka, za mu rushe. Na ce za ku rushe? Ka ce za ku rushe.
Muka zo ba tambaya ba si ba komai, kawai suka sa mana harbi. Dan a lokacin ma ni Allah ya kwana gaban da rabon wahala, akwai wani ma tashi aka harbe shi, kawai sai ga ya faɗi.
Sai mu gudu.
Na ce to yanzu ina so da Allah ku dan bani lokaci zan ɗibo kayana. A'a, su ba a ce ba wannan aka turo su ba, su kawai su rushe. Na ce to dan Allah ina so ko yaya ne ku bari in dan ɗibo, tunda ga mutane a nan za su taimaka min. Suka ce to shikenan, mun baka minti 10.
Zo ba a tambayar ba shi ba komai, kawai sun fara harbin mutane. Ka kai man ka dama sai ka yanzu za ka yi ko ba ka ba. To wannan shi ne dalili kawai sai rusa mana wurare, ba wani basi ba komai. Kuma mu muna neman wannan gwamnati mai adalci. Ya kamata gwamnati, Allah ne kan talaka mu kai ta. A wannan zaɓen gwamnati da aka yi, wallahi da aka shiga kuɗi ya fi 500,000. Na ma girman Allah. Mun yi da kuɗin mu, mun yi da jikin mu, mun yi da al'ummar mu, amma da wannan abu shi ya saka mu da alheri.
To minti 10 ina yi ko minti 5 ban ci ba. Ina ɗibo kayan, ina ɗibowa. Saboda gaskiya ina jin a kayana ina tunanin a kaso uku ko kaso ɗaya ban ɗiba ba.
Muna zargin gaskiya gwamnati, saboda su wanda suka zo suna aikin nan mun ga jan hula, Allah shi ya zo shi wannan aikin nan. Sannan mun ga jan hula, ko mun san dole ne jan hulan mutanen mu ne, gwamnati kenan. Sannan su da civil defense suna harin mutane.
Iya kayan da suke cikin shago na yi asara akalla ta kai ta miliyan 5.
Har yanzu gwamna bai ce komai ba. Ba jaje, ba ta'aziyya, ba jawabi, ya yi shiru. Aikin gwamnati shine kiyaye rayukan mutane da kadarorinsu. To in dai har wannan gwamnati tana ji, tana gani, tana irin waɗannan abubuwa, me za mu kira ta?